Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗinsa na farko a Najeriya, wanda ya ƙunshi sama da tiriliyan 27.5. A wannan rana ta Laraba 29 ga watan 11 na shekarar 2023, Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da Majalisar Ƙasa kasafin kuɗi na shekarar 2024, wanda shine karansa na farko. Inda kasafin kuɗin ya ƙunshi sama da tiriliyan 27.5, wanda shugaban ya bayyana cewar kasafin zai fi karkata ne kan matsalolin tsaro a Najeriya. Inda cikin kasafin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewar wannan kasafi za a amfana da shi ta fuskar rage fatara a tsakanin al'ummar Najeriya. Kazalika za a yi amfani da shi wajen magance matsalolin tsaro. Baya ga wannan, za a yi amfani da shi ta fuskar harkokin zuba jari. Kazalika za a yi amfani da wannan kasafi na shekarar 2024 wajen samar da aikin yi a faɗin Najeriya. Sannan baya ga wannan, za a yi ƙoƙarin biya bashi daga ciki na irin basussukan da ake bin ƙasa Najeriya. Da sauran ƙunshe-ƙunshe da tanade-tanade da suke cikin wannan kasafi wanda shugaban ya gabatar da shi a yau. Kazalika ya ƙara da bayyana cewar za a samar da waɗancan kuɗaɗe ne dogaro da irin man da Najeriya take fitarwa da kuma farashin da ake sai da shi, wanda ta wannan fuska ne za a samar da wannan kuɗaɗe a kuma samo ragowar da za a cike giɓinsa. Wannan dai shine kasafi na farko da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar wa haɗakar majalisar ƙasa a zaman da majalisar ta gudanar a wannan rana ta Laraba. Sai dai ko yaya kuka kalli wannan kasafi na shekarar 2024 da shugaban ƙasa ya gabatar, wanda ya tasamma sama da tiriliyan 27.5? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku.
Thank you very much.